Sunana Bulus Moses, daga Maiduguri nake. I was born here a Maiduguri, aka haife ni a Maiduguri na tashi. Sana'a na waya nake sayarwa, sai akwai wani abokina da mun tashi tare.
Ya sunan shi?
Sunan shi Nehemiah Lazarus.
Nehemiah.
Nehemiah Lazarus. To, shi yana harkan NGO ne, irin ana ba shi contract ya yi supply na kayan abinci irin su
Za ka ɗan tsayar da abun, yawwa.
Mosquito net haka, duk wani pertaining contract kayan abinci dai haka. Abin da NGO sun yi requesting, yana yin supply, a biya shi irin 3 months, 4 months haka. To, ya zo ya same ni a shagona, duk da mun haɗu da shi a wajen wani aure ne. Abokinmu shi ne yake auren, shi kuma yana chief best na auren. A wurin Allah ya haɗa ni da shi. Sai bayan an gama auren da irin shekara 2 haka, sai muka haɗu da shi a Central Bank. Sai muka gaisa, "A me ka zo yi a nan?" Na ce, "A na zo kawo kaya ma kwastomomi na ne." Shine sai ce, "Me kake sayarwa?" Na ce mishi waya nake sayarwa. Sai ce, "To ai dama wayan shi ma ya lalace, bari mu je shago na ya duba wanda zai siya." Muka dawo ya muni ciniki, ya siya waya har guda uku a gurina. Sai ya zo ya kasance bayan irin su 3 months haka, ya sake zagayowa ya ce yana neman office a plaza namu nan zai buɗe. Shine sai na ce, "To ai shagon gefe na wannan kemis ne, me shi ya samu aikin gwamnati zai tashi a shagon, za ka iya ka kama." Sai na haɗa shi da mai shagon, suka gama komai, ya kama aka yi gyara, muka fara zama. Sai rana ɗaya sai zo ya same ni ya ce yana so ya buɗe organization nashi na kanshi. To ga abun da yake nema, yana buƙatar naira miliyan 70. Ya gaya mani haka. Sai na ce mar, "To bari in san me za mu yi." Sai ya zo
Shekaran ku nawa kuna tare kafin maganan kuɗi ya shiga tsakaninku?
Eh, shekara ya kai kusan 2 da wani abu haka.
Shekara 2.
Eh, da wani abu. Muna tare da shi kafin mun kasan juna, kafin kuɗi ya zo shiga tsakaninmu. Shine muka je GRA a wata anguwa Maiduguri kenan. Muka je muka kalla gidan da zai yi renting, sai ya yi gyare-gyare organization nashi na kanshi, sai UN za su yi supporting na wannan NGO nashi. Shine sai na ce, "To bari in san ya za mu yi." Na zo na yi shawara da matana, ta ce mun, "Eh, shi ma is another business, in za ka yi ka yi raising kuɗin yana da kyau ka yi raising." Shine sai na same shi na ce, "To ka gani na riga na siya kaya na zuba shago, amma duk bayan kwana 3, kwana 4 muna ciniki zan dinga baka kuɗin, sai in ya cika 40 million ɗin sai mu zo na mu rubuta agreement." Shikenan, sai yana zuwa yana karɓa, yana karɓa, yana karɓa har kuɗin ya zo ya cika. Sai ya ce Dubu a miliyan 40.
Nawa ya karɓa? Da farko nawa ya fara karɓa?
Eh, to wannan I Eh, miliyan 40 dai ya shiga hannun shi.
Miliyan 40. Nawa ya fara karɓa?
Wannan ba zan iya tunawa ba, don saboda kuɗin ina bashi kaɗan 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 kaɗan.
Ta account kake tura mishi kuɗin?
A cash yake zuwa ya karɓa shago.
Amma ya aka yadda ya shiga tsakaninku haka har kake ba shi kuɗi cash haka?
To, ni dai na aminta da shi dai, kuma na aminta da abin da ya zo. So jarabawa ne daga wajen Allah ya same ni. Shine kawai ni abin da na ɗauka.
Akwai shaidu na ce wanda suka tabbatar cewa ka ba shi wayannan kuɗin?
Akwai shaidu masu aiki a shagona. Akwai shaidu masu aiki a shagona.
A shagonka?
A shagona.
Yaran shagonka kenan?
Yaran shagona.
Su nawa?
Akwai Bello, akwai Beki, akwai Messi, akwai Modibo. Yara huɗu ne suke aiki a shagona. Don muna da laundry, muna da wajen sayar da waya kuma. To, shine sai ya zo ya kasance wancan muka rubuta agreement akan zai ba da interest na 4 million naira a kai idan an bashi wannan kuɗin. Within 3 months za su biya shi, abin da ya gaya mun kenan. To, sai ya zo kuma sai ya kara requesting kuɗi, ya samu supply na siga da shinkafa a wani organization ana ce IOM.
Wannan abun maganan naka yana yi kuwa? To, ina jin ka.
Yana yankewa, yana yankewa kam.
Sai ya zo ya samu wani contract a wani organization ana ce IOM a Maiduguri, Borno State, a hanyar Giwa Barrack. Sai ya gaya mani gashi suna neman siga da shinkafa, in 40 days za su biya wannan kuɗin.
Kuma ga riban da za samu a kai.
Amma a waje da nake sauraron ka, kaman ka ce min kafin ka ɗauki wa'innan kuɗin ka bashi, akwai wasu takardu da ya baka wanda zai zama kaman agreement a tsakaninku, kaman yarjejeniya.
Ya ɗauki Ya ɗauki takardar gida ya bani. Gidan yana bypass.
To ai sai ka mana bayani.
Uncompleted building ne.
Sai ka mana bayani da ka tashi bayani, ba wai kawai yanda ka bashi kuɗin ba.
Yawwa, to, To, uncompleted building ne gidan a bypass. Ya bani takardar, sai ya ce akwai balance da ya kamata ya bawa mai gida kafin a bashi sauran takardar. To, sai zai kasance a plaza namu kuma akwai neighbour na, shi ma ya karɓi miliyan 16 a wajen shi, ya bashi takardar gida. Sannan akwai wani yana ce mishi Pastor James, shi ma ya karɓi kuɗi a wurinsa, ban san nawa ne ya karɓa a wurinsa ba.
Yanzu dai nakan da muke kai, tafi kai tsaye a naka kawai.
To, ni ya bani takardar gida, ya ban takardun motoci guda takwas as collateral.
Kuma duk ka Kuma duk ka gansu da ido da ido?
GX70 guda huɗu. Duk na gansu da huɗu.
Mu je, ina jin.
GX70 guda huɗu da Corolla LE da 406 da end of discussion. Takardun motocin da ya ɗauka ya bani. So bayan ya zo ya gudu ya bar gari, sai na yi report a CID, gashi gashi kuɗin da yake tsakanin da wane da wane. Shine aka zagaya organization ɗin, don motocin suna haya a NGO. Aka je aka tattara motocin duka guda takwas aka kawo CID. Sai bayan kwana 2 sai maman sai ta dawo, sai ta tambaye ni me yake faruwa tsakaninka kuma da abokinka. Na ce eh, gashi gashi abin da yake faruwa tsakanin da shi, akwai kuɗi a tsakaninmu kuma ga collateral da ya bani.
Kana kautar da abin maganan nan. Ya kamata ka yi magana yanda mutane za su ji ka su fahimci me kake cewa.
Haka ne sa.
Yawwa.
To, shine sai maman sai ta zo CID, ta ce tana so a mayar motocin zuwa inda aka janye su, su yi aiki a wannan NGO din. Sai kowane wata za a dinga bani ko naira miliyan ɗaya ɗaya har kuɗi na ya fita. Shine sai na ce to.
Maman ne ta karɓi kuɗinka ko shi ya karɓi kuɗin?
Shi ya karɓi kuɗi na.
To me yasa maman kuma za ta hana?
To
Ta kawo shi, ta zaunar da shi, tare da shi aka rubuta agreement cewa duk bayan wata ɗaya zai dinga baka miliyan 1?
No, shi baya nan lokacin, ya riga ya gudu. So ita ta kawo shawara ne, good idea ne. Shine sai na ce mata kuɗin ba nawa ne kaɗai ba, akwai abokanai da na karɓa kuɗi a wurinsu kuma suna damina. Ta ce to bari a fara settling na 15 million naira. Idan an gama biya, in yaron bai zo ba, sai a san ya za a yi da motocin. Idan kuma yaron ya zo, sai ku karasa kayanku. Shine sai na yi shawara da mutane suka ce eh, wannan maganar da ta faɗa ɗin ma magana ne na fahimta.
A waje ka ce mun kafin a ɗauki motocin har ta hana siyarwa. Ta ce a yi kaza kaza ɗin nan da kake faɗi yanzu. Ka je kotu an baka court order cewa a siyar da motocin a cire maka kuɗinka?
Eh, da farko dai a CID da mun yi agreement, kuma ta je ta yi court affidavit cewa za ta biya kuɗin a bata motocin.
Ta karɓa ƙorafin kenan.
Ta karɓi Ta karɓi korafin. Daga baya kuma sai bata zo ta bayar da kuɗin ba. Shine sai na samu lawyer na, sai muka yi filing case zuwa court 4, Borno State High Court. A wurin kuma sai aka samu court order akan cewa a je a tattara motocin a sayar da shi. To, a cikin motoci guda takwas ɗin, guda ɗaya ne muka samu, shine four wheel drive, wani jeep. Shine kotu ta sayar da shi naira 800,000. Kotu ta sayar da motar. Sauran motocin kuma matan
A wane shekara aka sayar da motan 800,000?
An sayar da shi a 2022.
Shekara ta 2022.
Eh, aka sayar.
Wace kalan mota ce kace?
Four wheel drive jeep, wani jeep ne four wheel drive haka.
Aka sayar da shi 800,000.
800,000 aka sayar da shi, kotu ta sayar da shi.
Jin ka.
To shine sai matan sai ta sayar da sauran motocin, sai ta bar gari. Sai na kai kara zuwa EFCC.
Da aka siyar da motan, ina aka kai kuɗin?
Mani aka ba wa kuɗin.
800,000.
800,000 aka bani. Aka ce to in nemo mata in tun da ba ga matan ba, ba san inda sauran motocin suke ba, in nemo su. Idan na ganta ko kuma na san inda motocin suke, sai in zo kotu in yi magana, za a yi towing nasu ko ba makulin ma. To daga nan kuma ban sake samu wayannan motocin ba. Matan babu, ta riga ta tafi, ta gudu. Matan har yau ba mu same ta ba.
Har yau?
Har yau ba ganta ba.
Baka san inda take ba?
Ba san inda take ba.
Gidan da suke ciki fa, kana zuwa gidan?
Gidan akwai wani ɗaya wanda Pastor James ɗin ya je ya shiga gidan, ya ce shi ya riƙe akan kuɗinsa.
Shi ma yana bin su kuɗi.
Eh, yana bin su kuɗi in ji shi. Kuma gidan ya yi wording almost gidan kuma ya fi ƙarfin kuɗin da shi yake bi.
Wane tabbaci kake da shi cewa Bin su.
Eh, yake bin shi yaro ɗin da ya gudu da kuɗin kenan.
So yanzu ba maman ba yaron.
Babu maman, babu yaron.
Wani darasi da nake so mutane su ɗauka a ƙorafin wannan bawan Allah shine ba kowa ake haɗuwa da shi kai tsaye a yadda da shi ba.
Shine kuskure da na yi.
Balle ma yanda ka ce, saboda ni da ake wanda ta fara sauraron ka ce min ta yi ma kun taso tun kuna ƙanana ne, kuma ina da tabbacin ƙila haka ka gaya mata. Yanzu kuma sai na ji cewa shekara 2 ne kawai da haɗuwanku ka yadda da shi ka ɗauki wa'innan miliyan nawa ne gaba ɗaya kuɗinka?
Gaba ɗaya in za a yi lissafi da interest ɗin da zai bayar, capital ɗin da na ɗauka na bashi.
Yanzu mu cire maganan interest wanda ka ɗauka ka bashi hannu da hannu.
Eh, in za a yi naira miliyan 80, 80 miliyan gaba ɗaya kuɗin.
Miliyan 80. Wanda ka haɗu da shi a shekara 2 ka ɗauki kuɗi naira miliyan 80 ka bashi. Miliyan 80. Dan ya baka wasu takardu.
Wallahi.
Sannan kuma ka zo ka ga walawala a ciki. Idan kuma ya zama ba maman shi ba ne, ku ba ma babanmu Coach Aminu abin magana. In ya zama ba maman shi ba ne fa, ana hayan mutane yanzu. Kowane tabbaci kake da shi cewa maman shi ce?
Maman shi ce, confirm maman shi ne. Maman shi ne. Na san har gidansu a State Locus, na san gidansu a Federal Locus.
Yanzu shi Yanzu shi ina nambar shi tana zuwa? Lambar wayar shi.
Shi lambar shi baya tafiya, amma na maman yana tafiya.
In an ka kira tana zuwa?
Eh.
Ka ba mu nambar maman. Baban Coach Aminu, kamar kana so kai mai tambaya.
Dan Hajiya, wannan maganan da wannan bawan Allah yake faɗa, akwai abin duba a ciki.
Na'am.
Ka haɗu da mutum shekara 2. Wannan harkan da ya kawo maka baka je ka daddale ba. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne.
Akasin haka.
Ya ɗebo wasu takardu na ƙarya ya baka. Ka ba shi kuɗi ya gudu. Bayan ya gudu kuma wai mamansa ta zo an kama motocin da za ka samu kuɗinka in aka sai da su. Wai ta ce wai ka ce ta bada, ta zo da court order wai cewa a bata ita za ta biya.
No, court affidavit ne ma ba court order ba ne. Ko court order ne ta samu? Ka yi abu magana akan abin magana.
Mun yi tare a CID da muka rubuta agreement akan a bata motocin za ta yi aiki da su tana biya na kuɗi na. Shine sai DCCID sai ce to bayan an yi agreement a nan ki sake zuwa kotu ki yi affidavit ki sanar ma kotu cewa za ki biya.
Wane kotu ne?
Kotu Borno State High Court. Sannan kuma lawyanta kuma still ya kara rubuta mana agreement na cewa bari su fara remitting na 15 million naira a cikin kuɗin.
To tun da aka yi wannan alkawarin da ita, ta wata irin meeting?
Shine wannan mota da aka ɗauka 800,000 shine kawai aka ɗauka.
Shine kawai.
Abin da nake ƙoƙarin in fahimtar da shi kenan. Wannan mutumin a yadda yake ba da bayaninsa ya ce yana basa kuɗin nan cash. Kaga babu wani agreement da suka rubuta. Babu wani abin da zai nuna hujjan cewa ya ba da kuɗin nan. Sai dai mutanen da ya ce suna shagon shi. Kaga wannan ba hujja ba ne.
Wa'inda suke shaida.
Ba shaidun da ya ce yana da shi. Kuma sannan har Allah ya sa aka samu waɗannan motocin da in aka sai da wannan motocin zai iya rage masa asara fiye da yadda ake tsammani. Sannan ka bari ta tafi da motocin ta gudu, a zo a sai da mota a ce wai an ɗauki 800,000. Su NCID ma da suka rubuta agreement ɗin, kama je wurin su tukunna?
Eh, case ɗin ya zo ya bar hannunsu ɗin ya koma EFCC. Sannan agreement da kake ce babu, akwai agreement ai. Akwai agreement da shaidu.
Amma da kake ba da bayanin ka, da kake ba da bayanin ka, ka ce ai ka ba shi kuɗi saboda ka yarda da shi ne.
Akwai Eh to, ai na yadda da shi din, na rubuta agreement da shi. Ba wai na ba shi haka ba ne. Akwai shaidu guda biyu ta wurinsa, akwai shaidu guda biyu ta wurina. Haka muka yi agreement da shi.
Original copy kuma na agreement ɗin yana tare da
Duka suna nan a gurina.
Lambar maman ne wannan ko?
Eh, wannan Asabe Lazarus.
Ya sunan maman? Sannan ina so mutane su ƙara fahimtar wani darasi. Kun ga masu cewa NGO NGO ɗin nan, da Allah a dinga kiyayewa da su. Ba fa kowa ne zai zo maka ya ce maka NGO kawai ka tattara kuɗi ka bashi ba da sunan zai je wani abu. Musamman ma wa'inda suke yi yanzu ma NGO ya koma ma ba rijista ake yin NGO. An taɓa yin haka?
Kawai mutum saboda wa'innan ƙananu ƙananun bankunan da aka fara buɗewa, wanda zaka buɗe banki kawai da sunan da kake so, sai a je a buɗe banki da sunan da ake so. Kawai kaga mutum, wani ma zai kaga ya ɗaura wani tsoho ko wani abu da ya san cewa zai ba mutane tausayi, zai ja hankalin mutane, sai ya ɗaura namban waya da account number. Ƙila bai taɓa ganin bayan Allah da ya ɗaura a shafukan sada zumunta ba, sai ya ce a taimaka, kuma ai ta ɗura kuɗi a account ɗin. Ka yi bincike kafin ka sa kuɗinka? Ci ma zaune kawai suna can suna jin daɗi. Akwai wa'inda su ba su da aiki fa a rana sai wannan. Mutane su sani, da Allah kanmu ya waye. Ba komai zaka gani a shafukan sada zumuntan nan kawai. Na kawo magana NGO ɗin nan ne saboda abin da aka yaudare shi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. Kuma ka fahimta, ka gane ko, mutumin nan ya ce maka zai yi NGO, sannan kuma ya ce ka ba da kuɗi. Shi a lokacin da ya gama ka ba da kuɗin, shi nawa ya fito da shi kafin kai ka ba da wannan miliyan 40 ɗin?
Eto, shi ya ja nuna mani gidan da ya renting dai. Gidan da ya renting 6 million naira a shekara. To zai yi fixing, zai siya su office tools, zai siya su AC, zai gyara wajen, zai buɗe nashi. Sannan akwai refugees inda zai ɗan tattaimaka musu, wanda in NGO sun gani za su yi supporting nashi. Ta wannan ɓangaren aspect kenan. So akwai ɓangaren kuma shinkafa da siga, wanda mun tafi organization ɗin, mun je mun zauna da logistics ɗin, ga shi yadda za a yi contract ɗin, ga yadda za a biya. So bayan an yi supply, an yi komai, aka biya kuɗin, shine sai ya gudu zuwa Colombia. Ba san inda yake ba, amma dai ya tafi Colombia. According to report ɗin da muka samu, ya tafi kenan.
Namban maman muke kira yanzu. Mun kira na farko ba a ɗaga ba.
Shi maganan da ka ce yana EFCC, ina aka kwana?
Inda muka kwana last day, mun zo mun tafi kotu, sai alkali da fari alkali ta cewa matan, tunda an yi rubuta agreement a CID kuma kin yi court affidavit akan cewa za ki biya wannan kuɗin, so you have to provide the money or ki yi providing na motoci da aka baki. So at the end of the day, last judgment din an zo yin conclusion, I should go to civil suit and file a case again. Shine sai na ce to ni bani da kuɗi da zan sake reporting ko zan ɗauki lawyer ko zan sake zuwa ko ina. Shine na ce bari in dawo nan in nemi taimako, a taimaka mini a bi mun haƙƙina.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Adamawa State ne, ɗan Michika.
Wato kai ɗan arewa ne?
Haka ne.
Ba za ka yin Hausa zalla ba? Wannan shirin shirin Hausa ne zalla.
Okay.
Kana magana da Hausa kana sa Turanci a ciki?
Sorry.
Eh?
Sir. Ka yi haƙuri.
To, sai ka yi magana ɗaya sai ka sa Turanci a ciki. In Turancin za ka yi, ka yi Turancin zalla. In Hausa za ka yi, ka yi Hausa zalla.
A yi haƙuri.
Mun kira namban ta so uku ba ta ɗaga ba. Anti Samira, tura mata saƙo. Kafin nan lokacin da za mu ƙare program ɗin, ina ganin za ta zo ta kira mu, ko kuma wanda ya santa. Ya sunanta kace?
Asabe Lazarus.
Asabe Lazarus. Maman wane?
Maman shi Nehemiah Lazarus ɗin kenan.
Maman Nehemiah Lazarus.
Lazarus.
Wanda suka karɓar maka kuɗi nawa?
Naira miliyan 80.
Naira miliyan 80.
80.
Ka aje abin magana ka je ka zauna. Masu kallon mu da saurari, kada ku shafa, a shirin Brekete Family House yake zuwa muku akan mita 99.9 a zangon FM.